A kwanakin baya mun tattauna akan wani rahoto da wata 'yar uwa mazauniyar ƙasar Saudiya ta kawo mana cewa wata mata ta ɗauke ta daga gida Najeriya ta kai ta ƙasar Saudiya da niyyar ta yi aiki, amma a madadin haka sai ta ɓige da yin maɗigo, wato lesbian da ita, wanda wannan magana ta haifar da kace na ce da sa'insa a yanar gizo. Wasu na Allah wadai, wasu na tsinewa, wasu suna cewa abin da ta faɗa gaskiya ne. Haka dai aka yi ta musayar yawu. Kai, abin bai taƙaita iya Alfurqan Walhuda TV ba, har ma a wasu tashoshin. Abubuwan suna ta wakana. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ƙara kawo muku hira da wata baiwar Allah wacce ita ma mazauniyar ƙasar Saudiya ce. Ita kuma wannan ba wai magana ce ta ganau ko jiyau ba, a'a, magana ce cewa a kanta abin ya faru. Ta zo don ta raba gaddama a tsakankanin maganganun da ake ta yi da sa'insar da ake ta yi. Shin gaske ne matayen da suke zuwa Saudiya aiki sukan bige da zina, ko kuwa ƙarya ake musu, ƙazafi ake musu? Abin da wannan baiwar Allah ta tabbatar, ita kanta ta je ƙasar Saudiya ɗin da niyyar neman kuɗi, amma a ƙarshe sai da ta bige da aikata zina mai muni. Ta bayyana hatsarin abin, ta bayyana cewa laifi ne da ita kanta bata san irin yadda za ta iya gaya mun abin ba, domin tana matuƙar jin kunyar kanta ma, tana jin kunyar Allah. Ta rasa ta ina za ta fara. Abin ya munana, abin ya ƙazanta. Yayin da na fahimci cewa a ruɗe take, labarin ba zai iya fita yadda ya kamata ba, sai na nuna mata ta bar sirrinta a kan zuciyarta, ta faɗi iya abin da take ganin ba matsala in an ji, ta faɗi in sanar da mutane domin a faɗakar da waɗanda suke zuwa Saudiya domin neman kuɗi. Sai dai kafin mu haɗa rahoto, mu haɗa ku da wannan rahoto ku saurara, akwai faɗakarwa guda biyu. Faɗakarwa ta farko, kasancewar an samu wasu mata da ke zuwa Saudiya su yi zina ko su yi maɗigo don su samu kuɗi, hakan ba yana nufin dukkan matan da ke shiga Saudiyyar da niyyar neman kuɗi abin da suke ba kenan. Domin ba wai iya Saudiya ba, kowace ƙasa da wani zai shiga da niyyar ya nemi kuɗi, to dole ne kai ko kasuwar garin ku ce, ba zai yiwu a ce niyya ɗaya ce ta tattara mutane a cikin kasuwar ba. A ciki akwai wanda kasuwanci ya je yi, akwai wanda kuma yankan aljihu ya je yi, wani kuma ɗan damfara ne, kuma gaba ɗaya sun shiga cikin kasuwa. To kaga kenan ba zai yiwu ba a yi hukunci a ce duk wanda ya shiga kasuwar nan saboda kawai an kama ɓarawo a ciki ko an kama ɗan damfara a ce shi ma ɓarawo ne ko ɗan damfara. Saboda haka kada mu yi hukunci, kada mu yi kuɗin goro. Faɗakarwa ta farko kenan. Faɗakarwa ta biyu da nake muku ya ku ƴan uwa shine, ita wannan baiwar Allah da ta fito ta faɗi wannan labari ba ta yi don ta muzanta wani ba, ko don ta tozarta wani ba, ko don ta tona asirin wani ba, ko don ta yi wa wani ƙazafi ba. Ta faɗi haƙiƙanin abin da ya faru a kanta ne, kuma ta bayyana cewa waɗannan abubuwan suna faruwa a faɗakar. Menene na zaginta? Matsalar ita ce idan kai ba ka yi, kana can ƙasar ba ka yi, in ka ji ta faɗa kamata ya kace to mu Allah dai ya tsare mu, masu yi kuma Allah ya shirye su, ka faɗi alkhairi kenan. In ba za ka iya faɗin wannan ba kai shiru, amma ka zo kana tsine-tsine ko kana zage-zage, ta yiwu ma mutane su riƙa zaton wannan zage-zagen da wannan tsine-tsinen saboda kana aikatawa ne, an faɗi abin da kake yi ba ka so a faɗa shi sa kake zagi. Da haka a kula da waɗannan faɗakarwa guda biyu da muka yi. Wannan baiwar Allah ta aiko min da voice note mai tsayi, ta bani labari tiryan tiryan, magana dake dake, amma ta nemi alfarmar kada a sa muryarta. Na sanar da ita cewa dama ba za mu taɓa sa muryar mutum ba tare da izininsa ba. Hakan ce ta sa na kwafe maganganunta zuwa rubutu, kuma a yanzu zan karanto su ku saurara. Daga nan gurin sai mu sharhi a kai. Tare da cewa ta faɗi wasu abubuwa da ni a wajena baya daga cikin maslaha in bayyana su a nan gurin, amma da iya gabar da take da alaƙa da faɗakarwa ɗin zan faɗa. Abu na farko, ta bayyana mini cewa ta shiga ƙasar Saudiya da niyyar neman kuɗi. Ba ta tafi da niyyar lalacewa ba, ta tafi domin ta nemo arziki ta aiko da shi gida. Tana da uwa, tana da 'ya'ya, tana da dangi. Saboda matsin rayuwa ta shiga ƙasar Saudiya da neman kuɗi, saboda tsananin talauci da suke fama da shi. Sai dai matsalar shine an jarrabe ta da mahaifiyarta, kasancewar mahaifiyarta ba ma ta damu da tarbiyyarsu ba irin yadda ta damu da kuɗi. Ta bayyana kaɗan daga dalilan da suka sa ta faɗa zina a ƙasar Saudiya shine mahaifiyarta ta ce ta haɗa mata wasu kuɗaɗe daga nan zuwa gobe, in ba ta haɗa wannan kuɗin ba a daren nan sai ta tsine mata albarka. A matsayinta na wacce ba me wato ba malamar addini ba, a iya fahimtar ta tunda an ce duk abin da Allah iyayenka suka ce kai dole kai, ta manta da Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tud'ihuma.
To a zatanta ta zaci wannan tsinuwar za ta iya kama ta. Dolan dole ta fita ta maka ta maka, kuɗi ba su samu ba. Ta ce sai da ta je ta siyar da mutuncinta ta samu wannan kuɗi da ta aika da mahaifiyarta. Wannan suna cikin sabubba na faɗawar ta zina a ƙasar Saudiya. Abin ya munana. Bari in karanto muku bayananta kafin mita a mu a yanzu insha Allah. Take cewa, wallahi malam, abu ɗaya nake so ka faɗa a social media. Duk wanda ya san yana da burin shigowa Saudiya ya yi aiki ya samu kuɗi, to abin da nake so ka ja hankalin mutane shine kar mutum ya shigo da nufin neman kuɗi, kuma kada ya shigo da sunan zama, ya shigo da sunan ibada kawai, umara, haji, ya fita. Bala'in da ke cikin mutane ya wuce lissafinka. Wannan ita ce gaba ta farko da kuma nasiha ta farko da take wa mutane. In har ka san cewa Saudiya za ka shige ta da niyyar neman kuɗi, kar ma ka je. Ita a nata nazarin kenan. Gwanda in dan ibada za ka je kai. Domin kasancewar ita an riga an shata, a nata zaton duk wanda ya je da niyyar neman kuɗi haka tana iya faruwa da shi. Sai dai ni a nawa nazarin ba a ce kada mutum ya je neman kuɗi ba. Kamata ya yi hajiya ta ce duk wanda ya san zai je neman kuɗi Saudiya to ya taka tsantsan, ya san da irin waɗannan matsalolin kuma ya kiyaye su. Ta ci gaba da cewa, wallahi ina tsoron yadda zan kwanta a kabarina. Babbar damuwata ya zan yi in haɗu da Ubangiji. Na aikata laifi mummuna ba na wasa ba. Na rasa inda zan sa rayuwata. Zuciyata ba ta mini daɗi, ji nake kamar za ta fashe. Jarabawar da take cikin garin nan, ba dan kan in kar in yi ƙaramar ƙarya ba, da sai in ce a duk faɗin duniya babu inda jarabawa take kamar ƙasar nan. Daga nan gurin sai ta fashe da kuka. Ta yi kuka sosai da sosai saboda ciwo da nadamar abin da ta aikata a ƙasar Saudiya na alfasha. Ta ci gaba da cewa, malam, idan gidan aiki ka je, matan Larabawa su suke neman mutum. Matanmu na nan 'yan aikinsu suna neman su da lesbian, wato maɗigo. Idan matan Larabawan ba 'yan lesbian ba ne, sai ka samu mazan ko bacci kike yi, malam ka yi haƙuri, ta zama dole na faɗa ne. Ta ce idan mace 'yar aiki tana bacci kawai sai ta ji mijin Balarabiya yana shafa mata jiki. Idan uban bai yi ba, uwar ba ta yi ba, sai ka samu ɗansu. Ɗan da ka haife shi a shekaru sai ka ji ya zo yana shafa maka jiki. Kafin mace ta ɗauki wani mataki sai ta ji wannan ɗan Balarabiya ya cafke mata nono. Idan ka ga ƙazamar rayuwar da ake malam, wannan shine abin da ta faɗi, ni kuma na rubuta. A nan gurin tana nuna mana yadda Laraba suke ɓata 'yan aiki. Matar Balarabe tana iya neman ki da lesbian, ta zo ta neme ki da maɗigo, inda ita ba ta yi, ko da ita ba ta yi, to ta yiwu mijinta shi kuma mazinaci ne. In mijin baya yi, ta yiwu ɗan wannan mutane shi kuma ɗan iska ne. Zai zo mace tana bacci wanda ta haife shi ta yi sa'an uwarsa, ya zo yana shashafa mata jiki. Eh, kafin ta ɗau wani mataki nonon ta zai kai wa cafka iya nan ta tsaya, watakila wani mummunan abu ma yana iya faruwa bayan haka. To daga nan sai ta ci gaba da gaya mini irin abin da ke wakana. Ta ce, malam, wallahi sai ka samu mace ta kama gida ita ɗaya, ɗaki ɗaya tana kwance, namiji yana kwance da ita. Sai maza uku su kwanta da mata uku a ɗaki ɗaya, wannan ya gama ya sauka su yi exchange. Wato tana bayani akan yanda mace za ta zo a gidanta, za ta gayyato ƙawayenta da kwartayensu su zo su shiga wannan gida, a haɗu a yi wato zina a lokaci guda. Wannan yana zina da wannan, wannan yana zina da waccan, wannan in an gama kuma sai a caccanja. Kuma matan Hausawa musulmai masu tafiya daga ƙasashen musulmi, Hausawa dai take magana, in ma da wasu 'yan wata ƙasar tana maganar Hausawa, sawa'un a Najeriya ne ko a Nijar ne ko a 'yan Kamar ne ko 'yan Ghana. Almuhim dai tana magana akan matan Hausawa su suke wannan tsaurin kan. Ba tana nufin su kaɗai ba, amma tana faɗin nata ne, su ta sani da su ta zauna. To, take cewa bala'in da ke cikin garin nan, ya Ubangiji, a maimakon mu zo mu yi ta neman gafara, zunubanmu muke ta linkawa, muke ta lillinkawa. Wannan shine abin da ta faɗa. Ta ce wallahi malam, duk matar da ta gaya maka a garin nan ta ce maka ba a lalacewa, ba lalacewa ake ba, ka ce mata ƙarya take yi, ko ba zama take yi ba. To wannan gabar abin da nake faɗi shine duk macen da ta zo ta ce ba a zina a Saudiya, abin da ya kamata a ce shine ita ce bata san ana yi ba. Domin abin da nake so mu lura da shi shine ba dukkan wacce ta shiga Saudiya ana nufin yar iska ba ce, domin kala kala ne. Akwai wanda suke shiga da niyyar neman kuɗi, su ma kala kala ne. Akwai wanda business ne zai kai ta, akwai wadda aikin kamfani ne zai kai ta. Kamar da wata 'yar uwa ita ma ta aiko da voice kwanaki, take cewa a daina ɓata musu suna.
Musamman ta yadda akwai matan da 'yan iska ne, zina suke zuwa. Ta ce amma mu da muka tafi a gwamnatance, muka tafi a gwamnatance, aiki ne a hukumance kai mu, ya kamata a riƙa tantancewa. To kaga irin waɗannan da suke zuwa a gwamnatance da waɗanda suke zuwa ayyukan kamfani da wasu abubuwa, bai kamata a haɗa da su ba. Haka wanda suke zuwa kasuwanci, haka masu zuwa aikin ma, sai a ce wasu daga ciki, domin akwai waɗanda ba abin da yake kai su ba kenan. To duk da yake ita ma fa ba hakan ne kai ta ba, ƙarshe kafar ta ce ta zame. To kamata ya a bayyana wannan. Sannan akwai matan da suke zuwa domin neman ilimi, domin akwai wanda ilimi karatu suke zuwa. Baya ga haka akwai waɗanda mazansu ne suka je can suke sana'a a can, zaman su ya tabbata a can, suka ɗauki iyalinsu suka kai su. Kaga irin waɗannan ba za a yi musu hukunci a ce su ma sun je lalacewa ba. Yan ku aka ce haka za a yi, to sai a ce gaba ɗaya mutanen Najeriya su ma lalatattu ne, ba sai waɗanda suka je Saudiya ba. Domin a duk inda kake, a kowace jiha kake a Najeriya ko a Nijar ko a ina ne, za ka samu akwai matan aure, akwai karuwai. To samun karuwai a tsakanin mutane ba yana nufin kuma kowa karuwa ce ba. In ku aka yi wa 'yan Saudiya wancan hukuncin, to sai a dawo a yi wa kowace ƙasa ba wannan hukuncin. Da haka abin da muke faɗi, babu shakka akwai lalatattu waɗanda suna zuwa karuwanci ne, kuma za mu yi magana a kan menene ya janyo ma har suke yin karuwancin. Ta ci gaba da cewa kaloli ne, ya'ani manya haka. Ma'ana an ce khala ita ce kamar wato kanwar uwa haka ko yar uwa. To wannan wani uslubi ne Larabawa kadiman, tun altafai ma zaka ji sukan cewa mutum babba dattijo su ce masa ammun ko khalun, ko da ba su da alaka da shi. Almuhim wannan shine salon, tana nufin manyan mata, wato girmamawa ne, ma'ana matan da suke dattijai masu shekaru. Ta ce wata ta kai 55, wata ta kai 56, shekarunsu haka 55, 60 da sauransu. Ta ce sai su nemi ɗan yaro zai shekara, wani baya wuce 35, wani 25, iwa haka dai nafsun haka. Abinda take cewa ainihin yaran da ake nema, wani ɗan shekara 35, wani 25. Sai ta ce iwa haka dai nafsin haka, ma'ana kamar dai haka, tana nufin hakikanin haka, misali makamancin haka. Ta ce sai su biya shi kuɗi ya yi zina da ita. Wato tana nufin mata waɗanda suke masu shekaru, masu shekaru Larabawa, ana iya samun mace mai kimanin shekaru 40, 45, 50, 55, har ma wata ta kusan kai 60 ko ta kai da makamancin haka. Ta samu yaron da bai wuce shekara 35 ba ko shekaru 25 ba da makamancin haka, ta zo ta neme shi da zina, ta biya shi kuɗi. Abin da take faɗi kenan. Take cewa wanda ya zo yana yi min magana, wato tana magana akan wani ne. Ta ce wanda ya zo yana yi min magana ya ce min wai wani gida za shi. Na ce me za ka je ka yi ne? Ya ce wata khala ce ta kira shi su su biyu, ma'ana wata dattijuwan mace ce, mata ne biyu dattijai suka kira shi zai je musu aiki. Zai je gidansu, ya ce mun gashi gashi. Sai na ce masa wallahi ka ji tsoron Allah. Me yasa zan faɗa? Na ce masa ni dai na gaya maka ka ji tsoron Allah. Khaloli ne malam, su suke ruɗan samari, sai su fito su rinka ba su. Ta ci gaba da cewa namiji ɗaya sai ya kwanta da mace, sai ta bashi 3000, sai ai ka fahamta, 3000 da kuɗinmu na Najeriya kef haka. Almuhim waɗannan su ne maganganun da ta faɗa. Ta bayyana ainihin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Saudiya na lalacewar mata. Daga cikin bayanan da ta mun, ta ce akwai ranar da aka sauko daga aikin hajji, an kammala aikin hajji, ta ce ta biyo wani guri, ta ce ta ga ƙiri-ƙiri a wajen abin nan, wato a wajen dutsen Safa da Marwa, a daidai nan a wani guri dai, ta ce ta kama ta ga namiji da mace suna aikata alfasha. Ta ce kai wallahi a kwanan Muzdalifa ma ana wannan kwanan na ibada ana shan samun wasu maza da mata suna zina a wannan gurin. Wannan musiba ta girmama, sharrin ya ƙazanta, ya kamata mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan abu ba abun a bari ba ne, dole a faɗa. Guri mai tsarki irin wancan gurin da Allah subhanahu wataala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin wa zulmin nuzuqhu min azabin alim. Duk wanda ya nufaci garin da kau da gaskiya da zalunci, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Allah yana linka azaba duk zunubin duniya an kai a wani gun. In za a rubuta ma laifi 100 a wani gun, to idan ka yi a can za a linka ma shi ne sama da haka. Saboda girman gurin da darajarsa, amma kuma wasu mutanen ba su san darajar gurin ba, suke zuwa suna zakke masa. Sun manta da abin da Allah ya wa Ashabul Fili, suka je suke zakke masa. To ita dai wannan baiwar Allah ta karaya.
Ta nemi da a ja hankalin iyaye makwaɗaita, iyayen da suke tirsasawa 'ya'yansu sai sun fita neman kuɗi wasu ƙasashen. Ta bayyana cewa hakan ba alkhairi ba ne. Iyaye su daina amfani da fawar da Allah ya ba su wajen tirsasa 'ya'yansu, domin za su halakar da 'ya'yan ne kuma su halaka. Babu shakka wannan baiwar Allah duk zinar da ta yi, mahaifiyarta tana da kamasho. Wajibi ne ita ma uwar ta je ta nemi gafarar Allah. A ƙarshe ta bayyana min rashin albarkar dukiya da take gani. Duk neman kuɗin da take haka suke ƙonewa kamar wuta. Ta ce masifar ta yi yawa, yanzu ta yanke shawara za ta dawo gida ta yi aure, ta kama 'ya'yanta ta riƙe. Ta za a yi ta ga albarka bayan ga ta hanyar da aka samu? Wala Allah soyayyar da Allah yake mata kenan har ma Allah ya ankarar da ita. Wanda Allah ya zai babbake a wuta, sai kaga dukiyarsu tana ta haɓaka, ba su san rabansu na lahira suke ci ba. Da haka muna jan kunne ga mataye da suke zuwa ƙasar Saudiya neman kuɗi su yi taka tsantsan. Wajibi ne su yi taka tsantsan, domin bayanin wannan baiwar Allah gaskiya ne, ba ƙazafi ba ne, ba sharri ba ne. Ta mun bayani tana kuka, tana jin ciwon abin da ta aikata. Sai dai ina ƙara faɗi, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai wacce ta shiga aiki, ta je Saudiya aiki, ta je ta dawo lami lafiya. A nan gida Najeriya akwai wadda ba ta je Saudiya ɗin ba, da yar iska ce tana lalacewarta. To wannan dai faɗakarwa ce, ya kamata masu yi su ji tsoron Allah su daina. Wuta makoma, wuta makoma ga wanda ya ji wa'azi an ce wannan mai aikin ɗan wuta ne, amma ya ƙi dainawa, yana mai gadara, yana mai halatta abin da yana ganin babu komai, ci gaba ne. Wuta makoma idan bai tuba ba. Da haka muna nasiha duk mace mace irin mata masu irinta, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku koma gida ku yi aure, ko ku yi aure a can Saudiya din. Amma mace ta je ta riƙa aikata zina ko lesbian ba alkhairi ba ne. Yanzu wannan wace lalata ce ta wuce a ce mace dattijuwa mai shekaru 50 60 za ta je ta nemi yaro kankani? Ta bayyana cewa matan da suke zuwa suna zina ba wai sai yara ba. Ta ce wallahi ka gani akwai macen da ta haifan, tare da yanda na ji muryarta ita kanta ba yarinya ba ce. Zan iya kiyasta shekarunta da shekaru 45 zuwa 50. Ita mai wannan bayanin. In bata kai ba to in bata kai 50 ba to ba za ta taba ƙasa da 40 ba, ba za ta yi ƙasa da 40 ba, daga dai 40 abin da ya sama. Tana magana har da macen da a shekaru ta haife ta, ta tafi Saudiya tana karuwanci. Da aka fitar mata ƙasashen waje ba sai Saudiya ba, ko da a Najeriya ne wasu mata a ce wasu tafi ko Onitsha ko ina wasu gurare dai kudu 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 ɗin nan wai neman kuɗi. Wace musiba ce ta wuce wannan? Mace fa ba za ta taɓa tafiya ita kaɗai ba, ba zai yiwu ba ta zauna lafiya. Shi yasa manzon Allah ya hana, ya ce kar mace ta yi tafiya wacce take ta kwana 3 ba tare da maharami ba. Almuhim za mu dakata a nan saboda lokaci, kada mu cika ku da surutu, ku jira halka ta gaba. Sannan muna sauraron ra'ayikanku da bayananku a ƙarƙashin comment. Waɗanda suke da lambar da muka basu, wacce muka basu, to za su iya aika mana da rahoto ta cikin ainihin wato shafin sada abin nan WhatsApp, za su iya aika mana. Insha Allah za mu saurara, sai dai muna ba da haƙuri saboda wala Allah an yi yawa, in ban ji da wuri ba a hankali har layi zai zo kanka. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.